A Filato ɗin nan ba a taɓa lokacin da yanzu ana bindiga ba iyaka ba?
Ƙwarai da gaske.
Ba a taɓa yi ba? Ba a taɓa samun abokanan gaban musulunci da suke yawo suna neman ran mutane, ko a mota mutum ya sauka sai su kashe shi, ko ba a taɓa yi ba?
An taɓa yi.
Ba a taɓa samun lokacin da waɗansu in dai gidansu na bakin hanya, wanda duk zai wuce sai su kashe shi ba? Ba a taɓa samu ba? Kai, ba talaka ba, har soja an taɓa kashewa a banza.
Ƙwarai.
Ko ba a taɓa yi ba?
An yi.
To idan an ce gani ga wani,
Ya ishi wani tsoron Allah.
To ni abin da yake ban mamaki, a ce wai mutum ya ce za shi kasuwa, ba ruwanka da labaran hanya, ba ruwanka da tuntuɓar abubuwa, ya ka tashi ka buga sammako, sai ka duba ka ga cikin gurin da an taɓa kashe janar na soja, sai kai sammako ka shiga.
Fi sabilillah.
A wannan guri ba ganganci ko akwai?
Akwai ganganci.
To tunanin nan da Allah ya bamu ya wajaba ba mu amfani da hankalinmu.
Wallahi kuwa.
Ya kamata ɗan adam ya ce yana dubawa, ina zan tafi, yaya gurin yake, yaya kaza kaza, amma ka tashi kai duku duku kana sammako, ba ruwanka da labarin hanya. Kai, wannan gurin mai yin haka ya kamata ya daina.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba komai?
Ƙwarai, akwai kai.
Balle irin wannan ƙasa, in gwamnonin ne iri iri ne.
Wallahi.
Wallahi akwai gwamnan da in ya zo gwamnati, shi abin da yake so a zauna lafiya.
Ƙwarai.
Ko? Akwai kuma waɗansu gajere gajerun su kuma, wato wanda a yaƙi ba abin da suke so.
Ƙwarai.
Yanzu kwanakin bayan nan nake gaya muku a wajen wa'azi, nake cewa ni gwamnan da ya dawo ce ya bar tsohuwar motar can ta kashe mutane, ya dawo gurin da za a yi zaman lafiya, na ce ni da ya burge ni.
Ƙwarai kuwa.
Na ce muku kufa.
Muka ce ma.
To irin gajerun inda sauransu, su ma za su yi murna?
Ina.
To za su yi ta ƙoƙarin cusa mara wuta dan a ce shi ma bai iya ba. Ko ba za su yi ba? To suka turo yaransu suka je suka tara hanya suna kashe mutane, sai a tashi ko a kama faɗa.
Na.
To at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Jama'a, hatara.
Gaskiya.
Dan zane in ya riƙa, in ya ga kasuwa ana giggilmawa da kuɗi, to ba shi ɗaya yake shiga ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ɗebo wa'yansu, sai ci to ga wani nan ya je ya sayar da albasar sai yana da 10,000, ga wani can ya ce to a raba masa mutum guda, ce ka falle shi da madi. Sai ka yi tsalle don tsawon ka bai kai ba, ka yi tsalle ya ga kai yaro ne. In ka mare shi, in ya tashi ramawa, to sai su fito sai ya za ka daki yaro? Ya kashi ya tsokano ko? Amma sa shi aka yi ko shi ya yi?
Sa shi aka yi.
To gwamnoni masu ci, musamman a Filato da Taraba, ku yi hankali da gajerun gwamnoni masu son faɗa. In kuka bi ta tasu, suna son su ɓata muku jiha. Mu kuma za mu yi magana, mu ma jihar tamu ce.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, wa yake son tashin hankali?
Babu.
To banda garaje, 'yan sane sun shigo jihar Filato, gajeru da barayi a teku. Yawa, wanda suka sace wa gwamnatin tarayya kuɗin jirgin ruwa suka sassaya, suke cewa kiristoci su je su faɗa. Wani mai imani ne a ƙasarsu zai je ya ce a kawo wa ƙasarsu hari?
Babu.
Don aka kawo wa ƙasarsu hari, shi ina ina lokacin?
Wallahi.
Banda kafirci ya za a yi haka?
Wallahi.
Idan Allah mutane banda sammako, yan agaji a wayar da kan mutane. Ko a harshen Hausa ba wai, Hausa suna mata ce, suna ce ja da bayan ga rago ba tsoro ne ba. Ku ƙarasa. To saboda haka ku nutsu. Ku gwamnoni, ba da raini nake gaya muku ba. Ya mai girma shugaban ƙasa, ya mataimakin shugaban ƙasa, ina nufin Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya ba ku mulkin nan, ba wani ba ne. Mu musulman da muka ce mun ji mun gani muka zaɓe ku.
Kar ku kuskura ku tatsa mana barkono a ido, dan wani ban nasa idan abu ɗaya ce a tatsa wani fa ba zai yarda ba. Ko mu ɗauki ƙuri'ar mu mu bayar, a ɗauki ikon a ba abokan gaban mu a ce su yaƙe mu, zai yiwu?
Na.
Za mu yarda da wannan? To Allah ya taimaki shugabanninmu masu kyau.
Amin, amin.
Duk wanda yake son wa Najeriya ya kawo mata fitina, Allah ya tona mar asiri.
Amin.
A karanta suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم منزل الكتاب.
آمين.
ومجري السحاب.
آمين.
وهازم الأحزاب.
آمين.
أهزم الكفرة والملحدين. آمين. واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
آمين.
ويمكرون ويمكر الله.
آمين.
والله خير الماكرين.
آمين.
Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Domin shi Islam, mutum na daɗa karatu ne yana daɗa gane Islam gaskiya ce, addini ne na Allah. Da abin da ba Islam ba kuma mutum na ƙara karatu yana gane ashe ƙarya ce. Ku duba irin manya-manyan kalmomin da yaran 'yan ɗariƙo suka fito suna faɗa. Suka ce ashe abin ƙarya ne. Ya za a ɓoye su a ɗaki a riƙa ce musu wani Allah ne, wani Allah, su zo za su faɗa kuma manyan su su zo su ce dan me suka faɗa, suka ce to me yasa aka ɓoye aka gaya musu? Sai ce idan ƙarya ce to a basu mana su yi addinin Allah. Zai ce su za su zo su faɗa abin da aka gaya musu a ɓoye. Sai su ce wane wane ma can a bakin su shi ma Allah ne. Sai sai wane wane ma shehu wane sai su a bakin su sai su ce shi ma Allah ne. Ko ba ku taɓa jin suna faɗa ba?
Sosai.
To a nan na yanzu a ɓoye suke faɗa ko kuwa dama suna a fili?
A fili.
To kaga abin ɓoye ya fito fili. Wanda yake so ya ce yana da wani Allah na biyu ko ya ce komai Allah ne, kafirci tsagwaro wanda Allah ya tsine wanda ya wannan, to ga fili ga mai doki.
Gaskiya.
Wanda wannan yake so ba wanda zai riƙe shi. In iya tunaninsa ne ya bi shi sai je ya bi. To kaga yanda za a daɗa ganewa Islam, kana daɗa karanta shi, muna daɗa imani, muna daɗa sauraron Alƙur'ani, muna ƙara sakankancewa, muna ikhlasi. To amma Kirista nawa ne da ya karatu sosai a Amerika ya dawo ya karɓi musulunci?
Gaskiya.
Yawa ɗan communist ɗan tantal batete wanda shi bai san ma yadda ya kama ba, ya ce ba za ya tashi kiyama ba shi. Guda nawa ne yake musulunta?
Da yawa. Gaskiya.
Allah ne kaɗai ya sani. Kuma su ba sa iya wato yada addinin tsakani da Allah, su bar ɗan adam da tunanin da Allah ya bashi ya yi, sai an bugi hankalinsa. Jama'a zai ba gari muna karatu Alƙur'ani ba, kowa kamar da tsuntsu a kansa, muna ci shiru muna tunani. To su Yahudu da addinin dodanni da na kwaminisanci da waye, to ba za a bar ɗan adam ya tsaya ya yi tunani ba, sai a ce a nemi manyan ganguna. Idan mutane suka taru suka taru aka ga za su yi tunani, sai a ce sai a ta bugawa. To bugawan nan da a shiru a natsu, wanne ne zai ba ɗan adam daman tunani?
Wanda ya nutsu. Ya nutsu.
To kun gani ko? To kaɗe-kaɗen nan da kuke gani ana yi ne don kar ka gane. Idan aka ga matasa sun tashi za su gane, sai a ce ku ɗebo 'yan mata, ku ɗebo samari, a buga ganga, a yi rawa, kowa ya manta inda yake.
Subhanallah.
Ko a ce ku ba su ƙwaya a bugu. To an aka ba mutum ƙwaya ya bugu, to ya tunani kenan ya gane gaskiya?
Ina.
In ya take da rawa fa?
Babu tunani.
Shi ma bugun hankali ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma in an bar mutum ya yi karatu, wallahi tallahi da yardar Allah mutum zai gane.
Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
Allah ka ƙara mana ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira.
Amin.
Mutane, in kana karantarwa, dole mai wa'azi ya zama yana da haƙuri. Wa'azin nan kuma ba sai kaman mu da muka zo muke karantarwa dubban mutane ko miliyoyi ba, har kai da 'ya'yanka, kai ne mai wa'azi ai a gidanka. Har ke da 'ya'yan da kika haifa, ai ke ma mai wa'azi ce a gidanki. To mai anguwa fa?
Shi ma haka.
Ya bar mutanensa ko ya karantar da su?
A karantar da su.
Yawwa, da watakila ka ce hasu mai anguwa, har uwa har uba yi. To ai ba a magana ba hujja. Wannan magana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Ya ce dukkanku makiyaya ne. Dukkanku wa ya rage?
Babu.
Ya haɗo uba, ya haɗo uwa, dukanku ta haɗo shugaban ƙasa, dukanku ta haɗo gwamnoni, dukanku ta haɗo ma'aikatan gwamnati a kowane ofis, har masinja. Kullukum ta bar wani a baya?
Babu.
Kowa makiyayi ne, kuma bayan zaman duniya akwai mutuwa.